Abin da na karanta, in ka tambaye ni in gaya maka littattafan. Wani ya zo ya yi hauka, ya yi hayaniya, ya yi haushi, shi kenan sai in bi shi nima in taya shi. Saboda me? Law kullu kalbin awa alqamtuhu hajaran la'azza sakhrun mithqalun bi dinari. Kowane kare ya haushi sai ka ɗau dutse ka jefe shi. To in makiya ne suka biyo ka, kana ƙoƙarin guduwa, ka tsaya jifan wannan kare, kana jin ba su cin maka ba? Shaidan bin ka yake a guje, so yake cin maka. Kai kuma Allah ya ce fafirru ila Allah, ruga zuwa ga Allah. Ka kama hanya ka ruga zuwa ga Allah, sai wani kare ya tsaya na maka haushi, sai ka zauna shaidanu su riske ka. Rabu da shi ta haushin sa. Dan me zaka kula shi? Bahaushe ya ce sai an kula kashi yake ɗauki. A ɗauri kashi ko a ɓata igiya. Saboda baka buƙatar wannan. Aw kullama tanna dhubabu radattuhu inna dhubaba idan alayya karim. Ko yaushe na ji kukan kuda sai na bi shi ina ta kai masa duka. In haka ne na ba wa kuda wata daraja. Rabu da shi ta kukan. Zai samu wanda zai fesa masa shelters. Saboda haka abin da nake ƙara jaddadawa, ni a matsayina na Muhammad Sani, wanda har yanzu ni ɗalibin ilimi ne mai karatu, ina faɗar wannan bi haƙƙin, ba wai tawalu'u ba, da gaske. Kada wani cikin masoya ya ce zai ɓata wa kansa lokaci don ya ji wasu suna haushi. Kada ya daka ta tasu shi ma ya riƙa haushi. Ya mai da hankali wajen karantar da al'umma. Mutanenmu suna buƙatar ilimi, suna buƙatar karantarwa. Matasan nan da kuke karatu, muna buƙatar taimakonku. Ku taimaka mana akan wannan da'awar da muke. Ku bar wannan hayaniyar, ku zo ku taimaka wajen tsamo da mutane daga cikin wannan kwatamin bid'a da shirka da ake ta nutsar da su ciki kullum. Ku ƙoƙarin fito da su. Kira na gari ku kenan, dan Allah. Kada a ce dan wani ya kawo mun sura ko ya kawo mun ya kusa, ku ce za ku bi shi da ku ƙyale shi. Addinin mu baya buƙatar haka, ba kuma yau aka fara ba. Allah zai ɗaukaka addinin sa, mutum ya so ko yaƙi. Allah zai ƙarfafa sunna, mutum ya ƙi ko ya so. Saboda haka ku koma ku ci gaba da karantar da mutane. Ku bar wannan rudud a tsakaninku. In ma wani can ya kafa kyamara yana ta muku, ƙyale shi. Kuna da aiki babba a gabanku. Ku tsaya ku yi wannan aikin da Allah subhanahu wataala ya tashe ku a kansa. Allah subhanahu wataala ya samu gane. Ana nuna mun lokaci yayi. Ba dan na gama faɗar abin da nake so in faɗa ba, amma dai zan haƙura haka. Abin da muka faɗa da daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.